Kasa samun gurbin zama a cikin zuciya.
Wallahi na haƙura da kai. Na gwammace baƙin cikin rabuwa da ake miki sanadiyar da mahaifiyarka za ta yi da kai.
Dole ne ta aure.
Ko kana so ko ba ka.
Barna duka barna ce, ba ka da wata kalma da za ka gyara.
Wannan shi ne gaskiyar lamari.
Wannan kafircin ba a nan gidan ba. Da ɗan kasuwa, da mai ƙodago, da ɓarawo, duka ne masu gaba. Aniya kaɗai suka bambanta.
Saboda duk kishinka ba kai sahabban manzon Allah ba. Haka ne, saboda zamani zai matse ni ya rairaye don fitar da tunaninka zai cuɗanya jini da tsokar jikina.
Kina cikin daular arziki, kuma ki nemi ki fito da kanki rana.
Amma ba ki da hakkin biyayya a kaina cikin lamarin da ya saɓa wa Allah. Sannan ba ki da hakkin yarda ta cikin abin da annabin Allah bai yarda da shi. Kun fi mu sanin iyayenmu, kun san halinsu, kuma kun san matsayin karatun ƴa mace a wannan nahiya tamu.
Tun da abin na haka ne, Allah ya isa. Wallahi yaro ba dan zamani ba, in an ce in san kallon tsirkin wannan, wallahi ba za ka gani ba.
Wannan taurin kai da kuke da cijewa, ina hujja akan da Allah?
Yanzu yana isa abin da zai kawo saɓani tsakanin.